Cece kuce a majalisar ƙasa kan tsige shugaba Muhammadu Buhari daga kan kujerarsa. Hakan ya janyo zargin da ake yi wa Muhammadu Buhari na rashin tsaro a ƙasa, karyewar tattalin arziki da rashin ilimi. Shin ko me 'yan ƙasa suke cewa? Ku biyo ni Zulaihat Ibrahim don jin ta bakin al'umma daga kamfanin Sirrinsu Media.
Sirrinsu.
Baba, a bar shi ko a tsige shi?
Eh, Baba Buhari? To, a ƙyale yana Allah ya halicce shi, Allah zaɓa wani mafi alheri.
Me yasa ka ce a bar sa?
Eh, saboda kawai abu ne wanda Allah ya kawo mana wanda yake daga min indillahi ne, ba mu isa mu ɗora shi ba, mu isa mu sauke shi ba. Kawai magana ta kenan.
Baba, a bar shi ko kuma a tsige shi?
To, a gaskiyan magana wannan lamari dai al'amari ne na Ubangiji wanda Allah dai ya abin ɗinsa. Amma a gaskiya a yanayin da abubuwa suka kasance a yanzu kam yana da kyau dai a ce dai ya yi murabus, ya ba abin ya ba wasu kuma su ma su ɗan taɓa abin da ya kamata ya abin ɗinsu.
Wannan shine dalilin ka da yasa ka ce a bar shi?
Eh, kwa.
Ɗan samari, a bar shi ko kuma a tsige shi?
Ai a tsige shi da wuri ma kuwa.
Me yasa?
To ai barin iri ba ai asara ce. To me ya saura bayan ya gama ragargaza Najeriya? Ai ƙara ya waje da shi, ai waje road ta bature.
A tsige shi ko kuma a bar shi?
A tuge shi mana.
Me yasa?
Saboda bai da wani amfani.
Me dalilin ka?
Eh to, ai dalilin shine ɗaya nike gaya maki, mu dai na ɗaya mai muke siye. Kuma yana da ikon da zai ba da umarni a daina siyan man nan, a rage farashi. Muna siyan ya 260, au 165. Yanzu muna siyan ya 200 har da 20 wani gurin mai sauƙi ne muke siye 100, 185. Kin ga kau ai mu bai da wani amfani a gurin mu. Alhalin an ce mana mai zai dawo 100, au zai dawo 75. Ya dawo 225, 220. Kin ga bai da wani amfani dan mun ci a tsige ba laifi ne ba.
Kai yaro mai talla, a tsige shi ko kuma a barsa?
A cire da kan mulki gaba ɗaya.
Me yasa?
Saboda ya tara abinci, ya saka talaka cikin wahala, komai ya tahi, alhalin a taimaki talaka sai dai a bayi wahala.
A tsige shi ko a bar shi?
A bar shi mana.
Me yasa?
A to me yayi?
Bai yi komai ba?
A to me lokacinsa ne?
Daga Nijar ka zo?
A ni daga Zamfara na zo mana.
Ɗan Najeriya ne ke?
Sosai ma.
Kuma ka ce a bar shi?
Eh mana.
A tsige shi ko kuma a bar shi?
A tsige mana shi.
A tsigewar ma har da jaddada a tsi.
A dole in faɗa tsige mana shi ma na ƙara.
Me yasa?
Saboda sakamakon dalilai da yawa. Ki da ita shi abu ba ma iya mulki ba, dukkan abu idan aka samu na ƙasa abu ana buƙatar gyara, ana duba wanda zai gyara ne. To an duba cancantar shi don a duba a gani ko zai iya gyara, kuma ya kasa. Kin ga tunda ya kasa gwanda a canza a samu wanda zai iya, ko ba gaskiya ba? Yauwa shine.
Wannan shine dalilin ka da yasa ka ce a tsige shi.
Sha na ce a tsige shi ma.
Tsige shi ko a bar shi?
Shi wa kenan?
Buhari.
Ai lokacinsa ya tsige shi, Allah ya zaɓa mana mafi alheri.
Baba, me yasa ka ce a tsige shi?
Abin da yasa na ce a tsige shi, shekara 8 ake yi kuma saura wata nawa ya sakwa?
Kaɗan.
Na'am?
‘Yan kaɗan.
‘Yan kaɗan ne ko? To an ya gama ya sauko, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Me kura mai zubar da shara ne ko mai kayan bola?
Mai zubar da shara.
A tsige shi ko kuma a bar shi?
A tsige shi.
Me yasa?
Saboda baya mana adalci a duniya.
Wane irin rashin adalci yake muku?
Ba a sauke mana kayan abinci kuma mu ƙolawa ne yana sa ana kama mu. A tsangaya ta Hotoro, farin gida.
Shine dalilin ka da yasa ka ce a tsige shi?
Eh.
A tsige shi ko kuma a bar shi?
A bar shi.
Me yasa?
Abin da ya sa yanzu duk abin da ya rage wata 8 muke sa ran yanzu abin da ya rage. Saboda haka a bar shi ya ƙarasa.
Duk azabar da ake sha a ƙasa duk kai ka ce ka haƙura a bar shi ya ƙarasa.
Addu'an da muke wannan abu ne Allah ne ya kawo, muna addu'an Allah ya yi mana.
A tsige shi ko kuma a bar shi?
A kawai a tsige shi.
Me yasa?
To ga ƙasa babu zaman lafiya, abin da ka fi ƙarfinsa yanzu ya zo ya fi ƙarfinka. Nan da can yanzu kowa tsoron zuwa yake. Yanzu nan aka ce ka zagaya bayan nan in kawai aka ɗan samu duhu ba ka iya zagayawa ba. Ƙasa kowa a firgice yake. Lokacin da mutumin nan ya hau muna ɗan gane gaban mu, amma yanzu in muka tafi lalube kawai muke, ba ma iya gane inda muka dosa. To kawai a tsige shi, ya kawai a tsige shi ya tafi.
A tsige shi ko kuma a bar shi?
Eh, gaskiya Buhari bai kamata a cire shi ba. Tunda ma yanzu kwata-kwata kwana nawa ya rage ya ƙarasa, ƙwara a ƙyale shi ya ƙarasa, ya ƙarasa abin da ya ɗauko, ya ƙarasa mulkin shi.
Ko ba haka ba ne? Ke ya kika gani?
A ƙarasa abin da ya ɗauko, na ji kamar ka ce.
Eh, ya ɗauko wa kansa.
Me ya ɗauko?
Eh to, ya ɗauko me ba ake cewa Hausawa suke cewa dala da Gwauron Dutse ya ɗauko wa kansa.
Ai ya kamata ka yi gwari-gwari ta yadda mutane za su gane me ya ɗauko a shekara 7 da kaɗan ɗin da ya yi.
To kowa baya fatan ma alheri a cikin rayuwarka, wannan ya zage ka, wannan ya tsine ma. To kaga kin gani ma ban san me ya ɗauko ba. Sai da shi da mahaliccin shi, shi kaɗai shi ya san me ya ɗauko wa kansa. Ko ba haka ba ne?
A tsige shi ko a bar shi?
Eh to, gaskiya ya kamata a tsige shi ɗin. Sakamakon adalci baya yiwuwa, bayan haka kuma talaka bai san yadda zai sa kansa ba, sakamakon babu adalci a cikin al'amarinsu.
Wannan dalilin ne yasa ka ce a tsige shi?
Wannan shine hujja na.
A tsige shi ko kuma a bar shi?
Gaskiya a tsige shi.
Me yasa?
Yauwa, ina da dalilai da dama.
Ko za ka iya faɗa?
Tun da Zan faɗa miki komai ɗaya bayan ɗaya, waɗanda ma na riƙe kenan. Tsakani ga Allah, a yadda na ga 'yan uwanmu jiya a social media, abin kasa bacci ne don ban ji daɗi ba.
Me ka gani?
Saboda abin da na ga yadda ake musu, ko dabba aka ɗaure a nan wajen sama da wata 2, ai ya kamata ka tausaya mata, balantana ɗan uwanka ɗan adam. Saboda kawai hawan Buhari abu ɗaya za mu ce mun amfani da shi, ya saita kowa layi. Amma fa bayan wannan matsala, yanzu ke yanzu na ce dan Allah zo ki raka ni Kaduna, za ni gun wata ƙawata, zaki me zai hana ki zuwa?
Saboda tsoron ka aiki da nafi.
To kuma in an yi ke na san ke ma duk yar tamu ce babu. Kuma gwamnatin da za a ce ta bayar ba bayarwa za ta yi ba. Shi kuma ana fatan muna addu'a 'yan namu su fito, ya fita ma wai ƙasar waje. To gaskiya mu dai muna goyon bayan kawai a tsige shi.
Dalilin kidnapping ɗin da ake a ƙasa, rashin tsaro shine dalilin ka da yasa ka ce a tsige Buhari.
Kawai rashin tsaro ne, don ba tsaro.
A tsige shi ko kuma a ƙyale shi?
Ok, to su masu faɗa a tsige shi, saboda me suke so a tsige shi?
Saboda matsalar tsaro, rashin ilimi, karyewar tattalin arziki. Wannan dalilin yasa ake cece kuce a majalisar ƙasa kan a tsige shi ko kuma a bar shi.
Eh to, ai su 'yan majalisun su ne laifin su ne, ba laifin Buharin ba.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa, kin san yanzu wayanda aka sa a arewa masu makamai sun fi yawa. Kina ji? To dole shi ya da iya ƙoƙarinsa gaskiya. Shi ne.
Shi Buhari ya yi iya ƙoƙarin sa, laifin 'yan
Yana ƙoƙarinsa, tunda kin ga ba a taɓa kama shi ya yi sata ba. Ba a taɓa kama shi ya yi sata ba, sai dai makaraban shi kawai wanda aka sa su ne masu yi. Shi sa ni dai dalili na, tunda ya kawo wannan lokaci, a bari ya ƙarasa, ya ƙarasa duk wanda za a sa sai a sa.
A tsige shi ko kuma a bar shi?
Ai ba tsigewa ba, tsige shi ba abin da zai iya.
Me yasa?
Abin da yasa na ce a tsige Buhari, tun kafin a yi zaɓe Buhari yake siyasa akan cewa shi ne ya san matsalar ƙasar nan. Kuma Buhari yake magana akan cewa bayan ya san matsalar ƙasar nan shi zai iya gyara ta. Shi kansa bai miƙa wa ma Allah al'amarin cikin ƙasar nan ba, kansa ya bawa kawai shi zai iya gyara. Kuma 'yan majalisu suna da hujja domin suna da ra'ayi na cewa su ma suna da abin da za su ci a cikin ƙasar nan tunda zaɓaɓɓu ne. Shi ma zaɓaɓɓe ne, duk da talaka ya zaɓi Buhari ne don ya samu sauƙi a ƙasarsa. Watan Najeriya a samu zaman lafiya. Kin ga yanzu abin da yake samun mutane ma ko yake sa mutane a cikin wani ba ma wai abin da za a ci ba, duk da wannan an san Allah ya da ko ana cikin wani irin hali Allah zai fi wace a ci. To amma rahin tsaro, kai talaka kana gidanka baka da zaman lafiya, kai talaka kana tafiya baka da zaman lafiya, kai talaka ko a ina kake baka da zaman lafiya. Kin ga duk ƙasar da ta ci gaba da tsaro ta ci gaba. To shi yasa 'yan majalisu kar su yi baƙin jini ya zamanto gaba ɗayansu an ce daidai suke da Buhari. Suna da hujja, suna da gaskiya. Tun yanzu su gane muku su ba jikin zabuwa ba ne, jikinsu daban, kaza ce su ba zabuwa ba. Don haka Buhari ya zama zabuwa, ba kowa zai iya gane cewa ina ya dosa ba ma. Don suna da hujja, ni ma ɗan ƙasa ɗan Najeriya na zaɓi ban Allah nan, ni ma ina da goyon baya cewa a cire shi a tsige shi, ba abin da zai iya.
A tsige shi ko kuma a bar shi?
A ba za a tsige Buhari ba.
Me yasa?
Saboda ni ina bala'in son Buhari kuma ina ƙaunarsa. Ko bawan Allah nan tun daga ran da ya fara mulki, 'yan zagon ƙar su ne suka dinga yin wannan abin, mun gama gane su.
Su waye 'yan zagon ƙasa?
Duk ba ga sanan ba 'yan majalisun da waye da sanatocin da waye. Yanzu duk ba ra'ayinsu ba ne na a tsige shi, mun san abin da suke nufi. Mu ba san abin da suke nufi ba, amma ni ra'ayina kar a tsige Buhari. A bar shi ya ƙarasa, bayan ya ƙarasa ma idan ma INEC take kome in za ta iya ba da shekara 4 ma ya daɗa yi. Sannan ma ko ma INEC ɗin ma bata ba shekara 4 ba, mu ya nuna mana wanda za mu bin. Sai mun bi Bola Tinubu. Yawwa, mu mun dinga yin APC kenan har duniya ta tashi.
To mun gode. A bar shi ko a tsige shi?
A bar shi.
Me yasa?
Da ai ba wannan magana muke ba, daɗi ne ma ya mana yawa. Yasa nake so a bar shi. Da muna cikin wani hali, yanzu kuma Allah ya kawo mana canji, sai muka bidire. Yanzu ba ma laifin ba ne fa, laifin mu ne mu talakawa, mu 'yan ƙasa. Yasa nake da hujja kwakwara a bar Buhari.
A bar shi ko kuma a tsige shi?
A bar shi.
Me yasa?
To, da farko dai ni sunana Comrade Sani Shehuwa. Ni ne yanzu current chief whip na Federal University Dutse. Student Representative Assembly. Kuma ni student ɗin agric ne. Akwai achievements ɗin da da yawa wannan gwamnatin ta kawo wanda ɓangaren agric, agricultural sector. To gaskiya saboda wannan abin da suka yi, gwamnatin nan ta yi, ni gaskiya ina tare da ita.
Baba, a bar shi ko a tsige shi?
Ra'ayina akan haka, duk yadda Allah ya mu dai mu muka yi ruwa muka yi tsaki muka zaɓi Janar Muhammadu Buhari. Ina ni ina ɗaya daga cikin na tafi daga Kano zuwa Jigawa domin in yanki rijista domin zaɓe shi, domin ya kare min haƙƙina a kai. To kuma gashi mu mun yi mun yi mun yi ba labari. Gashi abubuwa sun yi yawa da yawa. Ni yanzu ina da yara kamar guda 10, amma abubuwan da ke noma bai ishe ni akan na ci da su ba. Gashi sai na je na dawo, na je Jigawa na dawo nan Kano na yi sana'a sannan in koma. Duk da haka dai ga yanzu dai na kasa zaman gida, na kasa zaman nan Kano. Yauwa, ni shine babban buri na, yadda Allah ya yi, Allah tabbatar mana da mafi alkhairi a kai.
Sirrin su, sirrin su.
To masu kallon mu, kun ji yadda al'ummar ƙasa suke cewa kan a tsige ko kuma a bar shi. Muhammadu Buhari fa kenan. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media tare da ni Zulaihat Ibrahim don kawo muku ƙayatattun labarai, batutuwa waɗanda ya kamata a ce kun sani. Daga nan kamfanin Sirrinsu Media.